To, assalamu alaikum masu kallon mu a shirinmu na Ina Mafita, inda muke tattaunawa akan al'amuran zamantakewa da harkoki da al'umma na zamantakewa. To, kamar yadda kuka fara gani, mun fara gabatar da wannan shiri a YouTube channel ɗinmu ta Fa'ida ta Kowa. To, insha Allahu haka za mu yi ta ci gaba. Kuma kar ku manta mun muku bayanin kan cewar za a iya turo tambayoyi ta wannan lambar da muka bayar, ko kuma a rubuta comment ta ƙasan, wato inda muke bayani, ƙasan hoton za a ga comment box inda kowa zai rubuta me yake gani game da wannan shiri, ko kuma inda tambaya ma kana iya rubuto tambayar ka ta ainihin shi wannan akwatin, ko kuma ka rubuto direct ta kan wayar mu inda zai zo ya isar da mu. To, kamar yadda kuka gani ɗin dai, muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad, wanda jami'i ne a kwalejin ilimi ta tarayya da ke jihar Kano. To, Malam, sai in ce barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ni nake ma barka da zuwa ne ko ni za ka yi wa barka da zuwa?
To, ai dai ci kenan da yi wata sha tun da dai an riga an yi ko?
To, shi kenan.
Ba za mu ce kuma.
Haka ne. To, wancan karan mun fara magana akan tun daga farkon shirin yadda muka fara shi a wani ɓangare daban, yanzu kuma gashi ya dawo na hoto, tunda a wancan karan kawai ana jin mu ne ba a ganin mu. To, yanzu kuma gashi cikin ikon Allah ana ganin mu. Saboda haka za mu ɗan shashshafo, duk da ya yi bayanin irin mataki-matakin da muka ɗauka, to yanzu zai ɗan daɗa shashshafowa domin a daɗa yin ƙarin bayani a kai. Kar ku manta kuna kallon Fa'ida ta Kowa, wacce ta ku ce ta mu ce gabaki. Malam, sai miƙa masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shiri ne wannan da ya zama kamar wani mai dogon zango, irin wai fina-finan Hausa sukan faɗa.
Haka ne.
Tunda shiri ne da muka ɗan bashi wani jadawali, shiri ne a cikin shiri. Ita yadda mai gabatarwa ta faɗa, Fa'ida ta Kowa kamar wata makaranta ce, kuma tana da darussa kala-kala. A cikin darussan, wanda yake bibiyar shafin zai ga akwai na koyon girki, akwai na kula da gida, akwai na tsafta, akwai na lafiya, akwai na zamantakewa, akwai na sana'o'in mata. To, wannan ma shi kuma wannan na wanda shi kuma wannan da muke gabatarwa an masa take da Ina Mafita. To, shi kansa Ina Mafitan shine shi kuma akwai, a kin san a cikin course guda ɗaya za ka ga akwai topics. To, wannan topics ɗin shi kuma a cikin subject ɗin sai muka sa mai suna gidan aure. Shine wanda muka yi bayanin gabatarwarsa a shirye-shiryen bidiyon mu da ya gabata. Muka faɗi jadawalin yadda yake. Ga wanda ya bibici shirin na baya, a jadawalin da muka faɗa, in muka zo tattauna gidan aure, mun ƙaddara cewar za mu fitar da shi menene wai gidan aure. Shi kuma alal ijaz, in za mu faɗa taƙaice, in za mu faɗi menene gidan aure, za mu ce menene auren shi. Aure, don mu taƙaita bayananmu, za mu ba shi ma'ana wacce ta fi kusa da wacce masu sauraron mu za su karɓa. Tunda yana da ma'anoni da yawa, wasu al'ummatan suna da same gender marriage, suna same gender marriage, suna da irin wai a ce auren jinsi, suna da, to amma duk mai watsi da wani. Aure wata alaƙa ce tsakanin jinsi mabambanta, wato mace da namiji, akan wasu sharuɗa sanannu. Idan ka kuma buɗe ma'anar, akan sharuɗa da dokoki da Allah ya ajiye da kuma al'ada take tafiya. So da haka lokacin da aka yi aure, nakan gaya wa ma'aurata, duk da nakan ce, nakan tsokani Anty Lami in ce kada mu tsorata su, ta ce tsorata su. To, aure wata yarjejeniya ce wanda yake shaida a yarjejeniya shine Allah. Da sunan Allah ake ɗaura shi. Da sunan Allah, kamar alƙawari ne ake yin sa a gaba ga zatin Allah. Ni na yarda Allah, an halatta min wance ko wane ya halatta a gare ni da sunanka a bisa sharuɗan da ka ajiye. So da haka duk wanda ya aure ya sani yadda ake ce an ƙulla aure, ƙullawar ne kuma a bisa sharaɗi da yarjejeniya da shaida ta Allah mahalicci. So da haka duk wanda zai ɗauki aure ya ɗauke cewar wai in ka ji wannan mentality na Western world, za ki ji suna cewa wani honeymoon, money, kamar auren morewa ne. A'a, alƙawari ne.
Mai ƙarfi, misaƙan galiza, alƙawari ne mai ƙarfi ƙwarai da aniya da ka ɗauka, da kika ɗauka, cewar zan yi kaza, zan yi kaza. Daga cikin alƙawarrukan, in mun kuma kallon su ta fuskar addininmu na musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan alfahari da 'ya'yanku, zan alfahari da yawan ku ranar gobe kiyama. To kaga in kai aure kamar ka shiga shi ma wata yarjejeniya ne kai da ma'aiki, za ka yi masa aiki. Zan aure in tarbiyyanci 'ya'yan da matar don mu je ranar alkiyama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mai alfahari da al'ummar Annabi. Za su rabu gida uku. Akwai ummatin da'awa, wanda ya kiransu ba su amsa ba, daman su wuta za su tafi. Akwai ummatul ijaba, wanda ya kiransu sun amsa. To a cikin su sun rabu biyu. A cikin ummatul ijaba akwai wanda suka amsa abin, suka kula da iyalansu, suka tarbiyyance su yadda Annabi ya koyar. Akwai wanda kuma suka lalata abin, suka muzanta haƙƙin, suka yi abin da ba daidai ba. Kin ga uku kenan. Na ɗaya, to wa'annan wa'anda ummatul da da'awa ne kawai, suna zuwa za su tafi. Na biyu kuma su ne wa'anda sun karɓa sun lalata abin, sun tozartar da tarbiyyar, sun bar hanyar da Annabi ya koyar. Su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gansu har gobe kiyama, sai ce ummati ummati, a kawun al'umma ta, yana farin ciki. Sai mala'iku su gaya masa, sai baddalu wa gayyaru ba alaka ya rasulullah, ai ba su bi koyarwarka ba, sun lalata abu, sun ɓata shi bayan ka. Sai ce ku tafi da su, ku tafi da su daga gare ni. Sai kuma waɗanda suka amsa sami ina wa a ɗana, waɗanda suka yi ɗa'a suka bi kuma, sai Annabi ya zo yana alfahari da su. Sai su tashi gurral muhajjirina, ana ganin sashin su na alwala yana kyalli, su da 'ya'yan, sai kowa ya zama wa kowa sutura. Allah ya ce idan ɗan ya shiga aljanna maɗaukakiya fiye da ta iyayensa, sai Allah ya ɗago darajar iyayen ya haɗa su da zuriyarsu, saboda alfarma kada yaron ya ji ciwon nasa. Idan iyayen ne a aljanna maɗaukakiya, sai a dawo da 'ya'ya. Kin ga yadda kowa yake taimakon kowa, yadda ku shi yasa aka ce jarabawa ne 'ya'ya da iyalinsa. Jarabawa, musiba aka amsa su, inna ma amwalukum wa auladukum fitina, fitina ne. To amma ba fitina ta malam Bahaushe ba, fitina ce ta jarrabawa, kamar jarabawa ta aji. Ba haka su aka ko kai amfani da su ka samu A, B, C a result irin namu na zamani, ko ka samu F. To amma a lahira bayan F ma akwai marasa rabo da ma'aiki ya faɗa. Su ba ma F suke samu ba, su za su je ma, za su je ne ana bin su bashi. Akwai wata malama da muka taɓa yi a makarantar mu, sai kai jaraba ya zama kati minus 5, baka ci ko kowa, amma tsabar bata mata lokaci da kai da shirme, an biyo ka bashi.
An biyo ka bashi.
Shine wanda za su zo masu sun yi aiki na gari mai yawa, sun yi sadaka, sun yi zakka, amma sun tozarta haƙƙin matansu, ta tozarta haƙƙin mijinta, ta tozarta haƙƙin 'ya'yanta, ya tozarta haƙƙin 'ya'yansa, ya ci haƙƙin kaza, wa kashe ta mahaza, wa ƙazafa haza, wa kaza, ya zagi wannan, ya ci mutuncin 'ya'yansa, ya tozarta. Sai a ta ɗebe latin, ana ɗiban ladansa ana biyan wannan abu. Tunda yau malayan fa'ul malin ne wala banuna, dukiya bata da rana a lokacin. To sai aikinsa na alheri ya ƙare, sai kuma a zo ana ɗebo mugun zunubinsu ana dankara mata. Kin ga ya tafi mai. Shi ya saka aure dole duk ma'aurata su saka wannan a ransu. Wallahi azim, aure ba morewa ba ce zalla a ciki. Idan ni za ka ce in faɗa an tunani, morewa a cikin aure ba ta wuce 10%, kuma kai za ka kawo ta in kana so. Idan ka kasa ma tafi da gidan daidai, duk salahar wacce ka aura za ta zama ya iska, za ta zama fitina a gunka. Duk salaha da ingancin hali na mijinki za ki iya canja shi ya zama wani abu. So da haka shi kuma gidan aure, idan mun fahimci wannan aure ne, shi ne wani abu da aka kulla bisa yarjejeniya da sharuɗa da Allah shi ne shaida, kuma Allah ne ya tsara sharuɗa. Duk da a masallatanmu da guraren ɗaurin aure ana yin dungu. To me dungu? Sai a zo kawai kana can ango ma bai san me ake faɗa a gun ɗaurin auren ba. Ana to ina waliyinsa ko wakilinsa? Masallatan da suka waye wai sun ce namiji ba shi da waliyi sai dai wakili. Ina wakilin ango? To ci da sha da sutura da gurin zama da ilmantarwa ya ji ya ɗauka, eh shi ke. Wani yaro ina raina tunaninsa, amma da ya taɓa zuwa muna tattauna ya ce to yanzu ban da ɗan adam namiji da kirinki ta ɗauko.
Nauye-nauyen da Allah ne kaɗai yake iya sauke su, kuma wai kana ta yangara baki kana munna.
Murna.
Ya ce ci da sha, tufatarwa, gurin zama, ilmantarwa da tarbiyya, ka ɗauko na wata ka ce ka yadda za ka, kuma baka je ka ga koyo ya ake ba, baka tambayi wani ya ake ba, Baka nemi taimakon Allah ya taimake ka ka sauke wannan nauyin ba, kana ta munna har kana da damar wai ka je ka yi fati a nan, ka ma saɓa wa Allah.
Ya ake ba.
Ita wani irin tunani ne ba? Wannan shine girman zatin. To shi kuma gidan aure shine gurin da wa'annan Yau gurin da wa'annan za su zauna da suka yi alƙawari tsakaninsu da Allah, to inda za su zauna da yadda za su yi rayuwarsu shi ne.
Lokacin da za a zauna ɗin ba.
To ga wanda yake bibiyan mu zai fahimci tafiyar tamu ta fara. Akan haka za mu faɗi shika-shikan gidan auren guda uku ne. Daga zancenmu wani zai iya rairayo su yadda Allah ya faɗa. Khalaqakum min nafsin wahida, miji kenan, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga ciki, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, sai aka sami 'ya'ya. Rijalan kasiran wa nisaa, yuhabu man yasha'u wa yuhabu man yasha'u wa yahabu man yasha'u dhukranan wa unasa. Allah yana ba da maza da mata, ko ya haɗe maka maza da mata, ko ya baka mata, ko ya baka maza. To shine wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. To kin ga da miji da mata da 'ya'ya, gidan aure shine duniyar su ta farko, kuma shine yake fassara ya za su rayu da ragowar duniya. Al'usratu asasul majtama'a, shi gida shine tushen kowace al'umma. To daga wannan gidan aure da muka faɗa kowa daga nan ya fito. Kuma tattaunawa mu in ta biyu za a ga karyewar gidan yadda yake karya rayuwar al'umma, yadda yake karya rayuwar ɗaiɗaiku. Za a ga yadda ko miji da mata ne suke yawan faɗa, yaya abubuwan da suke samarwa yake ‘ya'yansu. Haka in suka rabu, aure ya rabu, ya tasirin gidan aure. Wani malami na faɗa a bidiyon mu da ya gabata, ya ce in kana so ka san me yake faruwa a gidan aure, kar ka damu sai sun baka izini ka shiga gidan auren, ka je kasuwanninsu da guraren sana'o'insu da gun aikinsu da makarantunsu. In ka ga malami yadda yake mu'amala da ɗalibai, da ɗalibai yadda suke mu'amala, hoton gidaddajin su ke bayarwa. Bature ya ce "Charity began at home." To da ke ga tunda an ci charity began at home, wato duk wanda ya fito waje ƙirar gida ne, ƙero shi aka yi.
Dama.
Yadda aka ƙero muku shi.
Haka.
Ya za wani ya ce shi wallahi ba tarbiyya ba ta tsorata shi, shi tarbiyyar ƴaƴansa kwata-kwata ba ta tsorata shi. Ya ce wallahi tarbiyyar ƴaƴan wasu ne take tayar da hankali. Ya ce saboda yadda ya ga wasu gidajen ana tafiya, ya san abin da ake turo wa al'umma bom ne. Wasu ƴaƴan yake yadda ake tarbiyyantar su, ko ya ka tarbiyyanci naka, waɗancan da ake watso maka ɗin nan, ya ce bom ne, timing bom ne da sai ya tashi, sai dai Allah ya kiyaye.
Gaskiya.
Saboda haka wannan shine gidan aure, wannan shine zuciya ta rayuwar ɗan adam. Wannan shine in muka ɗauko hadisin ma'aiki muka kamanta shi da shi, za mu ce shine zuciyar rayuwar duniya ta ɗan adam. Inna fi jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasadu kulluha. To a cikin al'umma ma akwai zuciya, zuciyar nan ita ce gidan aure. Idan ta gyaru, duniya ta gyaru.
Duniya ta gyaru.
Anti Lami da kuke kafafen yaɗa labarai, yawanci wanda ya samu maka kuka na bala'i da tashin hankali, kina yin dan bawa abin fuska ta nazari, za ga gidan aure ne sababin abu.
Sosai.
Ko dai faɗa da miji ne, ko da mata, ko yaro ne lalace, kowace matsala ce, in ka bi genesis ɗinta za ka ga tana da alaƙa
Da gida ba?
Da gidan
Gida.
Wannan shine to gidan aure a taƙaice. Ina ganin idan mun samu iko a haɗuwa ta gaba, sai kuma mu faɗi meye muhimmancinsa, ya yake, me tasirinsa, ya yake.
Ta gaba ba. Muhimmancinsa ba.
Amma dai a ƙarƙare abin da za mu faɗa shine duk wanda ya tashi yin aure ya sani ya riƙi misaƙan galiza, alƙawari mai ɗauri mai nauyi tsakaninsa da Allah. Wannan matar da 'ya'yan nan jarrabawa ne da za su iya kai shi wuta ko aljanna, za su iya lalata rayuwarsa ta duniya ko su gyara. Annabi ya ce a cikin duniya akwai arziki, amma mafi alherin arziki shine mace ta gari. To in ka sami ta, aka iya lalata maka rayuwa. Ke.
Ke ma ki sani yadda akan ce aljannan mace tana ƙafar mijinta, to ke ma in kika yi aure ke riƙi alƙawari mai tsauri tsakaninki da Allah da manzon Allah da al'ummar da kika tara ɗin nan sama da mutum 1000 suka zo ɗaurin aure. Duka Allah zai tambaye mu a kai. Kuma in muka yi amfani da jahilci, dabara ba ta gina gida. Menene dabara ce ba ta ɗaure kaya ko an ce sai an haɗa da igiya.
Da igiya.
Eh, Allah ya dacar da mu.
To, masu kallon mu, kun ji dai mun taho tiryan tiryan, amma za mu dakata. Allah ya yarda karo na gaba za ku ji mu inda za mu ci gaba kamar yadda shi malam ya faɗa. Saboda haka a madadin Malam Abdulkadir, me za ka karkare da shi da sallama?
Eh, abin da za mu karkare shi shine a ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu, ana kallo, ana liking, ana commenting, shi zai ƙarfafi wannan tafiyar tamu. Tafiya ce da aka gina ta akan ya za mu inganta rayuwarmu ta zamantakewa, ya alaƙar mu za ta yi daɗi da ‘ya'ya da iyaye, ya zama ba zaman gaba ne ko ƙiyayya. Tsakanin mata da maza ya zama zama ne na soyayya da jin daɗi. Ya zama zama ne da yake kusanta mu ga Allah da farin ciki na duniya da lahira. Don an ƙarfafe mu ta hanyar bibiyar tashar, liking, comment da subscribing, to in Allah ya yarda zai zama kamar mun haɗu kenan a cikin ladan mu duka.
Insha Allah a cikin ladan gaba ɗaya ba. To masha Allah. To kar ku manta dai kamar yadda malam ya ce, ni ma in daɗa nanatawa, za a yi subscribing ɗin ƙararrawar nan ta fito, idan ka danna duk lokacin da muka gabatar da wani shirin mu, Allah ya yarda za ka gan shi ya zo cikin akwatin wayarka. Sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing, za ka iya gaya wa 'yan uwa da abokan arziki ku dinga bibiyar tashar nan fa ta Fa'ida ta Kowa, domin kowa zai fa'idantu a wannan tasha. Abubuwa ne da dama da ake gabatarwa a cikin shi wannan akwatin talabijin na Fa'ida ta Kowa, domin mu amfana kuma mu rabauta a duniyarmu da kuma lahirarmu. To a madadin shi Malam Abdulkadir, sai Al'amin Muhammad Garba wanda shi ya ɗauki hoto tare da haɗin gwiwar Shafi'i Muhammad shi ma, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi, sai mu sake saduwa.